Sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a karo na 11 ta cikin shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan muhimman bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman ma a duniyar kimiyya. Madalla. Kamar kullum, shirin kan soma da bayani dalla-dalla kan wannan fasaha ta AI wadda ƙwararren masanin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. Kamar yadda muka yi alkawari a shirye-shiryenmu na baya, za mu ringa ɗaukan ɓangare ɗaya bayan ɗaya muna bayani dalla-dalla na harkar AI ɗin nan. Na farko za mu ɗauki ɓangaren Natural Language Processing, wanda muka ce shi ne duk wani fasaha da za ka koya wa kwamfuta wanda ya danganci yare, ko na rubutu ko na karatu. To a wannan ɓangaren kuma za mu fara da machine translation, wato tarjama ko fassara daga yare zuwa yare. Shi machine translation menene amfanin shi a taƙaice? Idan mutum ya yi tafiya zuwa wata ƙasar, idan akwai wannan machine translation ɗin, to zai iya magana da mutum da ba yaren shi yake yi ba. Haka na idan misali gidajen labarai ko gidajen rediyoyi suna so za su yi labarai na Hausa kuma asalin shi a Turanci yake, to za su iya amfani da wannan machine translation ɗin domin su mai da shi Hausa yadda zai sauƙaƙa musu ayyukansu. Sannan idan mutum yana karatu misali na ɓangaren Hausa, sai ya zama ya zo ya samu wani rubutu da yake na Turanci ko na French ma ko wani yare dai daban da bai iya shi ba, to in ya yi amfani da machine translation zai iya sanin menene ilimin da yake cikin wannan rubutun. Sannan misali lokacin da aka yi corona a Najeriya ko a duniya ma gaba ɗaya, wasu daga cikin ilimi ko kuma bayanuka da yake zuwa akan ta duka da Turanci ne. To in aka yi amfani da machine translation zai iya sauƙaƙawa wajen fassara zuwa yarurruka daban-daban da muke da su domin mutane su san abin da yake faruwa. Idan aka ce za a yi amfani da mutane a koyaushe ake so a yi wannan fassarar, to abu ne da zai ɗauki lokaci in aka kwatanta da idan za a ba wa kwamfuta. A misali, idan mutum zai ɗauki awa ɗaya kafin ya fassara shafi 2, to kwamfuta ba za ta iya wannan abin a ƙasa da minti 1. To kaga duk lokacin da labarai sabo ya zo, in aka yi amfani da machine translation za a fi yin sauƙin samun translation ɗin nan in aka kwatanta da idan mutum ne zai yi. To wai shin yarurruka nawa ne da mu a duniya? An yi ƙididdiga aƙalla muna da fiye da yarurruka 7,000 a duniya. Sannan Afirka muna da yare fiye da guda 2,000. In aka dawo nan kuma gida Najeriya, to muna da yarurruka fiye da 500. Wannan fasaha ta machine translation abu ne da already yanzu akwai ta a duniya. Kamfanonuwa kamar su Google, su Microsoft, Yandex duk suna da machine translation ɗinsu da suke, kuma abubuwa ne da mutum zai iya amfani da shi kyauta ba tare da ya biya ba. In ka ɗauki Google Translate, a yanzu a cikin yarurruka 7,000 da muke da su a duniya, yarurruka 243 ne kawai wanda ake iya amfani da su a Google Translate. Kuma shi Google Translate shine kusan wanda ya fi kowanne yawan yarurruka wanda yake kyauta ko free da za ka iya amfani da shi. Microsoft wanda yake biye masa a yawan yarurruka wanda suke free za a iya amfani da su yana da yare ne 136. Shi kuma Yandex yana da yarurruka 102. Akwai kuma DeepL da shi iya yarurruka 33 ne da shi. A cikin yarurruka 243 da ake amfani da su a Google Translate, ƙasa da 30 ne a Afirka. Sannan kuma a nan Najeriya iya yarurruka shida ne kawai Google Translate yake iya yi. Su ne Hausa, Igbo, Yoruba, Kanuri, Tiv da Fulani, wato Fulfulde. Sannan kuma waɗannan yarurruka ba wai za ka samu fassara mai inganci ba ne ba idan ka je kamar Google Translate. Za ka ga kan cewa akwai matsaloli da suke tattare da wannan fassara da kamar Google Translate yake yi. Saboda haka wannan yana nuna kan cewa akwai aiki tuƙuru a gabanmu domin mu tabbatar kan cewa ingancin waɗannan fassarar da kamar su Google Translate suke yi an inganta shi. Akwai gurare da yawa a yanzu da ake amfani da Google Translate daga Turanci zuwa Hausa. A misali, idan mutum ya je Wikipedia, mafi yawan rubutun da zai gani a Hausa fassara ce daga Turanci zuwa Hausa. Akwai editors wanda su aikinsu ko kuma wanda suke ba da gudunmawa wajen fassarar nan Ko kuma wajen rubutu a Wikipedia. To abin da suke yi shine, farko in suka samu rubutu labari na Turanci, za su yi amfani da AI su fassara shi zuwa Hausa, sannan sai su bi su ga duk inda aka yi fassara wadda ba ta daidai ba su gyara ta. Mai sauraro, ina so ka gwada da Google Translate da Microsoft Translate, wanne ne ya fi inganci a yaren Hausa? Ina so mutum ya je da Google da Microsoft ɗin nan ya duba ya gani, ya yi tambaya iri ɗaya ko ya amfani da Turanci ya fassara zuwa Hausa, ya ga menene fassarar, a ganin shi wanne ne ya fi inganci. Ina sauraron ku, daga nan sai mu ɗora a cikin wannan bayani namu.
Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe kenan, masanin ilimin kimiyya. Shin ko kun san cewa yanzu haka a Turai tuni an samar da kare mai caji wanda yake yin aiki da fasahar AI? Shin yaya wannan karen yake? Bari na barku da Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello.
Jama'a, assalamu alaikum. Sanin kowa ne Turawa da wasu mutane na yammacin duniya suna son dabbobi, musamman kamar kare. Mu dai anan kare a wannan waje da muke, kare a waje yake zama, wani lokacin yakan taimaka ne da gadi da sauran abubuwa makamancin wannan. Amma a ƙasar Turai za ka ga mutum ya zauna a cikin gida, har akan gadon shi ma wannan karen nasa zai iya zuwa ya kwanta da shi. To a halin yanzu an ƙirƙiri wata fasaha na wani kare wanda yake amfani da AI. Za ka yi masa caji, amma zai ringa yin abubuwa kamar na karen gaske. Zai ringa zuwa ana wasa da shi, ya zo ya hau kanka, a'a idan kana wanke-wanke ko kana wani abin ya biyo ka, ya zo ya tsaya a gefenka. Da ya an dai saka mishi tunani da halayya irin na karen gaske, yadda idan ba za ka iya siyo kare ba ko ba ka so ka ringa wahalar baiwa karen abinci da kwashe masa ba haya, to kaga wannan kare na AI wanda ake wa caji bai zo da waɗannan wahalhalu ba. A shi kenan ka samu abokin aiki cikin sauƙi.
A gaida Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello. Kuma yanzu haka ga Samira Sa'ad Zakirai ta shirya tsaf domin kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya a rahotonta na hatsin bara.
Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki Bosun Tijani ya bayyana wani muhimmin mataki na jawo hankalin kamfanonin Amurka da su ƙara zuba jari a fannin dijital a Najeriya. Wannan ci gaba ya biyo bayan ganawarsa da mataimakin sakataren harkokin kasuwancin Amurka Arun Venkataraman da tawagarsa. Tijjani ya faɗi hakan ne a shafinsa na X. Ya ce tattaunawar da aka gudanar a ofishinsa ta ta'allaka ne kan inganta fasahar sadarwa a Najeriya da kuma inganta yadda ake farawa game da batutuwan da suka shafi mayar da hankali kan bayanan sirri, abubuwan more rayuwa na fasaha da kuma daidaita bayanan sirri. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta ci tarar dala miliyan 220 ga kamfanin Meta, inda ta ce binciken da ta gudanar ya gano an saɓa dokokin kare bayanai na ƙasar nan lokuta da yawa a shafukan Facebook da WhatsApp. A wata sanarwa da hukumar kare haƙƙoƙin masu sayayya ta ƙasa FCCPC ta fitar, ta lissafa hanyoyi biyar da kamfanin Meta ya saɓa dokokin bayanai, ciki har da hanyar musayar bayanan 'yan Najeriya ba tare da izininsu ba, sai nuna wariya da sauransu. Kazalika hukumar ta buƙaci kamfanin Meta ya kiyaye dokokin cikin gida na Najeriya ya kuma daina ci da gumin al'umma masu amfani da shafukan. A watan Mayun shekarar 2021 ne aka fara binciken saɓa ƙa'idojin a lokacin da hukumar ta buɗe wani bincike kan wasu sabbin manufofin amfani da shafin WhatsApp. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da jerin damammakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. To madalla, shin ko kun taɓa cin karo da hashtag da ake amfani da shi a kafafen sada zumunta? Me yasa ake amfani da shi? Wakiliyar Maryam Zubairu Gaya ta yi nazari a kai kamar yadda za ku ji a wannan rahoto.
Hashtag haruffa ne ko kalmomi da ake amfani da su a kafafen sadarwa domin nuna alamar wani abu. Ana fara shi ne da alamar hash, sannan a bi bayansa da kalma ko haruffan da ake son yin tagging ba tare da tazara ba, wato space. Hakan kuma shi yasa ake kiransa da hashtag. Ana kuma amfani da shi a wajen isar da saƙo ga mazauna gari ko wasu magoya baya. Shin a ina ake amfani da hashtag? Ana yin hashtag ne a cikin rubutu domin ƙara baza shi.
wato ya ƙara yaɗuwa ta yadda idan wani yana neman wani abu, da zarar ya yi searching hashtag ɗin, zai ba da sakamakon rubututtukan da aka yi da shi. Wasu kafafen suna ba da gurbin da za a sanya kalmomin da kake son yin tagging, yayin da wasu kuma ake sakawa a gurbin rubutu, wato wajen yin posting. Gurbin da wasu shafukan ke bayarwa za su baka dama ka sanya kalmomin ko batun da kake ganin zai ɗauki hankali a wajen hashtag ɗin. A wasu daga waɗannan shafukan za ka iya yin following na hashtag ɗin ta yadda za ka dinga ganin duk wani rubutu da aka yi da irin hashtag ɗin.
A wani fagen kuma wakilinmu Abdurrahman Hamisu na Madina ya yi mana nasa nazarin ne akan dandalin matambayi baya ɓata na Google, kamar yadda za ku ji.
To Bashir Sharfaɗi, bari mu fara da menene Google. Google wani kamfanin hada-hada ne a ƙasar Amurka wanda ke sarrafa bayanai a kimiyyance a intanet, wanda suka shahara a fagen tallace-tallace, kimiyyar bincike, sarrafa bayanai a sararin samaniya, ƙirƙirar manhajar kwamfuta, kasuwanci a intanet, da kuma uwa uba ƙirƙirar fasaha mai aiki tamkar mutum, wato artificial intelligence. A taƙaice dai, Google yana baka damar ka bincika komai da komai, shi kuma ya baka bayanai a kai. A Hausance ana kiransa da matambayi baya ɓata. To amma wani sauye-sauye Google ke samu a tsawon lokaci? A watan Fabrairun 2023, Google ya ƙara yarukan da kamfanin ke aiki da su bayan Ingilishi da suka haɗar da yaren Spanish, German, French, Italian, Vietnamese, Indonesian, Russian, Dutch, Portuguese da Polish. Sannan a ci gaban da kamfanin ke samu, yana canja tsarin bayanansa, wato algorithm, a kowace rana a bayanan da ya wallafa a shekarar 2023. To amma yayin da Hausa ke ci gaba da bunƙasa a duniya, har yanzu Google bai fara amfani da yaren ba. Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, wanda ya ƙirƙiri ɗakin karatu na Hausa a intanet, wato Rumbun Ilimi, ya yi mana tsokaci akan wannan batu.
Harshen Hausa harshe ne babba mai matuƙar daraja a duniya. Ƙasashe daban-daban suna narka kuɗaɗensu saboda buƙata da suke da ita akan asalinsu masu magana da harshen. Waɗansu sukan zuba kuɗinsu saboda dalilai na siyasa, waɗansu sukan zuba kuɗinsu saboda dalilai na kasuwanci, wasu kuma suna zuba kuɗaɗensu su yi wa harshen hidima saboda dalilai na addini. Saboda haka ya danganta da su manufofin kasuwanci na wannan kamfanin na Google. Amma yanzu ka ɗauki kamar ƙasar Sin, ta narka kuɗinta, China kenan, saboda tana da babbar buƙata ta kasuwanci da abin da ya shafi masu magana da harshen Hausa. So ita ma Google idan tana da sha'awa kuma tana so ta inganta abin kamar yadda China ta yi, to ita ce ya kamata ta nemi gurin da masu ruwa da tsaki a cikin harshen suke su tarjama mata.
Mr. Larry Page da Mr. Sergey Brin su ne suka samar da Black Rob a shekarar 1996 kafin su sauya masa suna zuwa Google a shekarar 1998 a lokacin da suke karatun PhD a Jami'ar Stanford da ke birnin California a Amurka. Yanzu haka dai, Google na da shekaru 28 kenan a duniya.
Mai sauraro, kada ku manta kuna iya aiko da sakonninku cikin wannan shiri na ƙarin haske ko tambaya a fannoninmu ta manhajar WhatsApp a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi ke cewa mu kasance lafiya.